Amma a haƙiƙa bai mutu ba. Haka za a binne shi, a ta guma masa azaba, ransa ya dawo. To da kuma irin waɗannan tsarmakatai, algafat malam, tunda yanzu gashi Allah ya sa mun ji, wanda mataki za malam zai ɗora mu a kai domin Allah ya taimake mu tsira daga waɗannan halaye na tashin alƙiyama? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai da abin da za a faɗa, shi annabar sa shi ya zo ya gama mana, da ya zo ya gaya mana hanyoyin da za mu tsira, ya gaya mana da za mu halaka, ya fito ya faɗi komai filla filla, alayhi salatu wassalam. Kuma rayuwar barzahu ba wai sai an binne mutum a cikin kabari ba, a haƙa rami a binne shi. Idan wuta ta cinye shi zama toka, iska ta sheƙe ta, sai an masa wannan. Sau da ƙadirin ala zalika. Idan wata dabba ta cinye shi, ya bi jikinta ya zama jininta da tsoka, sai an masa wannan. Sannan a tafiyarsa da iya alaihissalam ya gaya mana abubuwa iri-iri na azabar kabarin. Ya ce wanda yake cin riba a rayuwarsa ta barzahu za a dinga zaunar da shi, cikinsa ya fi girman ɗaki, haka za a sa shi zauna a miƙar da ƙafarsa, za a koro ali fir'aun kamar da ake koro dabbobi rudududu, zo ta wannan cikin za su yi ta tattakawa su wuce da safe, sannan da maraice haka za a koro su, haka za su dinga yi masa har tashin kiyama. Duk mai cin riba haka za a yi masa. Sannan alaihi salamu ya ce ya ga wanda za a kwantar da kuncinsa na hagu, a ɗora shi a ƙasa, a ɗauko aska kamar ta wanzami, a duba idansa, a tsaga sai an zo tsakiyar kansa, sannan a zo ƙofar hancinsa a tsaga sai an zo kansa, sannan a komo leɓen bakinsa a tsaga kunnensa, sai masa tsaga guda huɗu haka, bai zafi bai zurfi za a yi masa. In aka yi masa a ɓangarensa na dama, sai kuma a sake kwantar da shi a kuncin dama, sai kuma za a yi wa na hagu haka. Shi kenan, sai kafin a gama wannan na daman ya warke, sai kuma a sake kwantar da shi a na dama, sai a wani hagu haka za a yi ta hata shi kiyama. Cewa ake wa haka shine wanda yake sakin ƙarya cikin mutane. Kun ga Facebook ɗin nan da wannan social media da mutane suke yanka ƙarya a ciki, kowa ya tanada wa kansa sharri a kabari ne. In bai faɗi gaskiya wala ka za a yi masa. A ji ba a gani ba ka faɗa ba ne ce kai ka faɗa. Ya ji ana ba da labari ba shi da tabbas kurin. Istalqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tasabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun. A rayuwar kabari wannan azabar haka za a dinga yi masa. Sai ƙarya yake sake ta shiga cikin mutane. Har tashin alkiyama za a kai, tun daga ran da aka saka shi haka danga za mu sai an busa ƙaho. Sannan mai cin riba bayan an masa wancan ko sai a tura shi wani tafki. In ya shiga tafkin yana ninkaya, yana ninkaya, yana son zuwa bakin gaba, kuma an tanadi wani ya aje ɗan makoɗi. In yi haka irin mai hannu ɗin da sai ya kafa, sai ya jefa masa, sai ya shiga bakin sai ya tsama masa a makogoro, sai koma yana ta mata gugu a cikin ruwa. Sai ya ɗan farke warke ya farfado, ya yi wani ya zai fito sai sake jefa masa, shi ma haka zai ta gamuwa da shi. So da ka annabi sai ta gaigaya mana abubuwa. Sannan ya ga waɗansu a cikin tanderu irin wanda ake yin gurasa da wuta a ciki, bal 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 mai zafi da rubuɗi, kuma da ya leƙa gansu tsirara ko ne ba mai tuba, suna ta koke-koke. Ya tambayi Jibril suwa wannan, ya ce su ne mazinata, haka za a dinga musu kuma a cikin kabari har tashi kiyama. Kowa shi zai tsara wa kansa yadda zai kwanta a kabarinsa. Ba wanda zai masa, duk abin da mutum ya shi zai tarar, duk abin da ya shuka shi zai girba, kuma tabbas haka za a yi. Tun da as-sadiqul masduq sallallahu alaihi ya ce za a yi, kuma haka za a yi.
Kuma har ta kai Allah ya nuna masa da idansa ya ga abun. Tambayi Jibrila ce kaji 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 wannan haka za a filin alkiyama a cikin rayuwar barzahu. Da saboda ka bin Allah shi ya kamace mu da yin abin da za mu zo mutuwa mutu da imani. Tun Allah ya tadarukin mu da rahama shi kenan. To in muka zo lokacin da za a zo mu hadaina lakin zal khilafi hussa bil anbiya wa man alaihim nussa, to za a yi bayanin mutanen da Annabi alaihi ya faɗa duk abin da aka yi in ka kiyaye wa'annan to ba za ka samu wannan matsalar ba. Eh, ba za a samu ba. Eh, shi ne mutanenmu akwai wata shekara za mu tafi Maka, babanmu Alhaji Ino na gyaɗe-gyaɗe. Eh, su lokacin ba sa raina mutum ko su ga ɗa ne kai. Ya taho har gida tun daga gyaɗe-gyaɗe ya zo ya sallama da ni muka gaisa. Ya ce za ka tafi Maka ko? Na ce masa, ya ce to in ka je ka yi addu'a kuma ka yi mana. To sai mun ta manya. Ya ce da ni limamin Gezawa fa shekararsa 40 addu'arsa ƙwaya ɗaya bai taɓa ƙara ta biyu ba. Shin ya zo mutuwa ya mutu da ranar Juma'a. Sai ya ce addu'a muka sana ya tafi. Ya bani saƙo ni in zaɓi abin da zan roƙa. Zan je in ce ina da buƙace-buƙace na mutumin yau, ina da buƙace so nake Allah ya bani kuɗi, so nake Allah ya mun kaza, in samu ƙami, ba wannan ba ne. Wancan abin mai haɗari shine. So da lamuni annabi alaihi salam ya akan irin wayan ya ce haka ya ce ko Juma'ar irinsu. Shekara 40 ba dare ba na tashi da wannan kawai yake roƙa. Eh, haka ya ce mun. To a ɗau na amin, ya ce ka ɗau hannu wajen magabatanka ga yanda suka yi koma ku ɗau hannu, haka ya gaya mun kawai sai tafi. Eh, ba gan ni na gane ishara yake mun kawai shi kenan. Ƙwarai ko amin, ya saka musu da alheri, saka musu da alheri, saka musu da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.